Najeriya ta samu nasara da ci 4-1 a hannun ƙasar Gabon a fafatukar fafata gasar cin kofin duniya ta shekara ta 2026. Amma duk da wannan nasara da Najeriya ta samu, tsohon ɗan wasan Najeriya Abiodun Obafemi ya bayyana rashin gamsuwarsa da irin wannan nasarar. Sai dai ta ɓangaren da ya bayyana rashin gamsuwarsa shine irin damarmakin da Najeriya ta dinga bararwa a wannan wasa, wanda ya kai ga fafata wasan extra time, wato bayan an tashi mintuna 90 sai da ƙara minti 30, inda ya bayyana cewa ya kamata Najeriya ta san abin da ya kamata a wasanta na gaba, inda za ta fuskanci ƙasar Dimokuraɗiyyar Congo, wata ta samu nasara akan ƙasar Kamaru da ci 1 mai ban haushi. Wannan wasa dai, ko da Najeriya ta samu nasara akan ƙasar Congo, ba ta samu tikitin fafatawa a gasar cin kofin duniya ba, sai ta je ta fafata wasannin Intercontinental da wasu ƙungiyoyin ƙwallon ƙafan a wata nahiyar kafin ta iya samun tikiti. To abin dubawa a nan shine, ya kuke kallon yanayin salon da Najeriya ta fafata a wasanta na jiya ita da ƙungiyar ƙwallon ta ƙasar Gabon? Wannan wasa dai an kai ruwa rana bayan da aka tashi wasa 1-1 a mintuna na 90, wanda daga bisani Najeriya ta iya samun nasara ci 4-1 a wannan wasa. Abin dubawa na biyu shine yanayin yanda mai horaswa na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Super Eagles yake fito da salon 'yan wasanninsa. Ya kuke kallon irin 'yan wasan da ya kamata ya fito da su domin samun nasara a wasan shi ƙasar Congo a ranar Lahadi, wanda za a fafata, kuma dole sai an samu nasara za a samu wancan dama? Akwai batutuwa da dama da suke cikin wannan ƙungiyar ƙwallon ƙafa. Batu na farko shine, a ranar Talata 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Super Eagles sun ƙauracewa atisaye saboda rashin biyan su kuɗaɗen su da suke bi na tsawon shekaru guda 2, har da shi kanshi mai horaswa na wannan ƙungiyar ƙwallon ƙafa. Sai dai duk da haka sun iya zuwa sun samu wannan nasara. Batu guda biyu da zan tambaye ku shine, ya kuke kallon irin nasarar da ƙungiyar ƙwallon ta Super Eagles ta samu akan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Gabon? Sannan meye maganar ku akan cewa ya kamata hukumar ƙwallon ƙafa ta Najeriya NFF ta biya su haƙoƙinsu kafin wasan su da za su fafata a ranar Lahadi? Ku bayyana mana ra'ayoyinku a comment section.